A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Dan da suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin shuka. Ma'ana mutum ya ga yana shuka wani abu na iri, ko irin masara, ko irin gero, ko irin dawa, ko irin shinkafa, a ƙasa da yana shuka wani abu. Idan mutum yana da aure ne, mai yiwuwa haihuwa zai yi, sai zama wannan ƙasa ɗin da yake shukar ita ce kamar kwatankwacin matarsa. Tunda Allah ya kira gona da mace, nisa'ukum harsul lakum fatu harsukum annan shi'tum. Idan mutum ya ga yana shuka, ya danganta da yanayin yanda ke idan da yake, yana da aure ko bai da aure, wani irin kasuwanci yake, yana da alaƙa da mulki, shekaru nawa yake da su. Ta nan za mu iya gano me ya kamata mu fassara masa mafarkin shuka, saboda bayanin da Shehu Abdulgani Annabulsi ya yi a cikin littafin su Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 38, ya yi bayani a babi na biyu. Saboda haka mutane sai sun riƙa bibiyar mu wani lokacin ta lambobin mu, mu iya bambanta musu mafarkin da suke yi. Assalamu alaikum.